Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, a ci gaba da muka zo muku da shi na hanyoyi na mallakar rauhani. To, insha Allah ga wani sirri shi ma mun kuma dawo muku da shi na kursiyu. Abin da ya sa a hanyar rauhani tana da matuƙar amfani ga dukkanin wani mutum. Almajiri ne ko malami ne, ɗan kasuwa ne ko basarake ne, ma'aikacin gwamnati ne ko manomi ne. Lallai matuƙar hanyar hadimi ko hanyar da zaka dinga samun wasu bayanai daga iska yana da matuƙar amfani sosai. Eh, lallai haka ne, mutane da dama suna magana, zaka ji an ce wanda duk mutum da ya zarar ya samu rauhani ko ya samu hadimi ko ya fara iska a hulɗa da jinnu, sai kaga cikin ƙaramin lokaci ya samu ƙazamai ko miyagun kuɗi masu tarin yawa. Haka ne. So da dama gaskiya kusan duk hadimi ko rauhanin da zaka yi amfani da shi, zaka ga yana kawo kuɗi. To sannan kuma abu na biyu, bayan kuɗin da rauhani ko hadimin zai dinga kawo maka, zaka ga manya-manyan mutane suna zuwa gurinka, manya-manyan mutane suna layi a gurinka. To sannan abu na biyu, zaka ga wanda ya samu hadimi, zaka ga mutum ne mai tsafta kuma mai yawaita gaskiya, in dai da gaske na da hadimin kuma yana mu'amala da su. To sannan za ka ga duk wanda yake da rauhani, cikin ƙaramin lokaci za ka ga ya mallaki maƙudan kuɗaɗe, ya mallaki gidaje da motoci. To muna dai ƙara faɗa, su dai hadiman nan ba haka nan ake hulɗa ko ake mu'amala da su a banza ba, domin tunda aka kira su da suna hadimai, to kaga ya zama wajibi ne a ce suna kawo wani abu na hidima. Dama shi amfanin hadimi shine a samun bayanai. Bayanan nan wadda ya shafi haihuwa ne, ko wadda ya shafi tsari ne, ko wadda ya shafi magani ne, ko yadda ya shafi wani mutum ya zo yake so kai masa istihara akan al'amura na damuwoyin rayuwar shi, ko abin da ya shafi matsalolin shi, ko abin da ya shafi hanyar arzikinsa ya rufe, ko a'a wani abu ne aka ajiye a wani guri ake so a ɗauko ko ake so a sa a yi amfani da wannan hadimi a gane ina ne aka aje wannan abun. Ko a'a shi wannan hadimi ana so za a yi aiki da shi ne domin biya biyacen buƙatocin jama'a da suke nema a gurinka kuma suke nema a gurin Allah, kake so kai amfani da wannan hadimin wajen taya su da addu'o'i wajen Allah ya biya musu buƙatocinsu. To kowacce daga cikin wannan hanya, kowane irin abu daga ciki yana iya faruwa ga dukkanin wanda yake aiki da hadimi rauhani. Wata hanyar za ka ga wasu sun zo bincike ne, wasu za ka ga an yi sata ne, wasu za ka ga ɓarayi ne suka addabi guri, ake so a yi wani addu'a ko a yi aiki da hadimi, duk Allah ya kaɗa su daga gurin. In ma waɗanda aka ga ba masu shiryuwa ba ne wajen aje, Allah ya halakar da su, ko a'a wata sata ce ake so Allah ya bayyanar da wanda ya abun, ko a'a wata babbar maƙala ce ko mallakar miji ko jan hankali kai, ko ma dai wani irin matsayi ne ko wani irin muƙami ko kujera ne ake nema wadda ta shafi da sanata ko ɗan majalisa ko reps, ko ana neman ambassador, ko ana neman minista, ko ana neman wani PA, ko ana neman ADC, ko dai kowane irin dai nau'ika da ya shafi neman matsayi na duniya. In dai a duniyar ake neman shi, to fa in dai ana so a yi aikin a fita kunya, gaskiya sai mai hadimi. Haka irin layoyi ko sirrika da ake bayarwa wadda ya shafi bindiga ko wadda ya shafi ƙarfe ko wadda ya shafi laya na ɓata ko wadda ya shafi bibango ko dai sagau ko wani abu ko ba duhu, to gaskiya irin wannan sai dai hadimi ya baka. Amma a dai yanzu gaskiya mafi yawanci wasu daga cikin sirrikan gaskiya duk sun lalace. To shi wannan sirri ne na kursiyu, kuma sirri ne na hadimi wadda ake zuba zobuka 99, ma'ana 99. 99 nan kuma dukkanin ayyukan nan idan za ka yi 99 kake buƙata ma, rago uku ne ake yankawa, sai turaren da za a samu. Da farko shi wannan a sani da an yi magana akan kursiyu, kowa ya sani ana magana ne akan hadimi kan da yasu. Dan shi ne hadimin da yake kan kursiyu, kuma duk wata hulɗa da za a yi da shi ne ake yi. Shi ko kan da yasu kowane irin aiki yana yin shi, kuma hadimi ne mai sauri, kuma hadimi ne mai amana, kuma hadimi ne abokin hulɗa, kuma hadimi ne da ba a kiransa ya ƙi zuwa, ko a kira shi da addu'ar da ya bayar, ko a kira shi da zoben san Allah da yanzun ne in ka kira za ka samu. Haka kuma yana da ingantattun bayanai. Kuma muna jan hankalin 'yan uwa almajirai masu bincike akan abin da ya shafi ramli ko hisabi ko abin da ya shafi kiran rauhani, ga dukkanin mutumin da ya kira ka ya ce kai masa bincike, in son samu ya baka abin sadaka ko da ₦10 ne.
Domin gaskiya idan muka duba babul istikara da abin da ya shafi babul bayan na silsilatul akbaruz zaman, zaka ga rashin ba da sadaka akan abin da ya shafi bincike gaskiya yakan gadar da talauci, yakan gadar da ɗemuwa da kuma wargajewar abokan mu'amala. To don haka gaskiya muna ba ma sauran 'yan uwa almajirai shawara ga dukkanin wani mutum da zai saka bincike, to yana da kyau ka ɗan karɓi wani abu, ko da abokinka ne to ya baka abin da ko da ruwa ne, ko ya baka wani abu dai a matsayin sadaka ko hadiya. Wannan yana kawowa a yi dogon zamani, kuma inda iska kake binciken kaga ka daɗe binciken bai basu rabu da kai ba. Amma yawaita binciken nan, wannan ya kira ka ya ce bincika min kaza ba wani abu, to sau da dama yakan haifar da matsaloli gaskiya sosai. Kuma yana daga cikin abin da in mutum yana da muhimmanci a gurinka, ai in ya tambaye ka ya kamata ya baka wani abu. Kuma gaskiya binciken da ya shafi rauhani ko hadimi, gaskiya an fi samun bayanai in ya zamana akwai sadaka a cikin shi. To don haka insha Allahu dai shi wannan hanya bayan mutum ya zo, abin da ake samu, ana samun ƙyanƙyalashe. Idan aka samo shi, za a samu Bintu Habasha za a zuba a ciki. Duk lokacin da kafin mutum ya shiga wannan aiki zai dinga turara jikinsa. Idan ya dinga turara, in ya turara jikin shi da asuba zai karanta kursiyu 500. Idan ya karanta kursiyu 500, amma ana zama ne akan kabewa. Mutum zai samu zobukan gaba ɗaya, zai farka kabewa kamar da kuka gani, zai zuba a ciki. In ya zuba a ciki zai zauna, zai karanta kursiyu 500. Idan dare ya yi ma zai zauna a kanta zai karanta kursiyu 500. To haka ake dai har tsawon kwana 41. Mutum ranar da zai gama na 41 nan, zai zo ya wannan huɗuba na Allahumma bi haqqi arshu arshu. Bayan ya gama zai dama ya lulluɓe wannan kabewar da baƙin ƙyalle idan baƙaƙen hadimai yake so ya ɗauka. Zai lulluɓe ta da farin ƙyalle idan rauhanai yake so ya ɗauka. Zai lulluɓe ta da jan ƙyalle idan yana so ya yi mu'amala ne da hadimai. To bayan ya gama insha Allahu daga nan zai bismillah, zai buɗe wannan kabewar, zai ciro waɗannan zobukan. To kana buɗewa ma Allah da a cikin wannan kabewa ana iya mutum ya ga ga maƙudan kuɗaɗe, ko ya ga ga zinare, ko ga gwal, ko ga azurfofi a cikin wannan kabewar. Lalle insha Allahu in dai mutum ya buɗe zai ga gwalagwalai da zinare a cikinta. To insha Allah amma za a ɗan ringa shafa mata wannan turaren, kuma sai an yi huɗubar za a sa hannu don kada mutum ya sa hannun shi ya je ya kamo maciji. To wannan dai hanya ita ake bi a mallaki zoben rauhani kuma a mallaki shi wannan hadimi Kanda Yasu. To bi iznillahi ta'ala shi ko Kanda Yasu kowane irin aiki na makaranta ko na neman bayanai ko na neman matsayi ko na neman menene ma insha Allahu ana yi da shi, kuma bi iznillahi ta'ala ana biyan buƙata. Haka kuma in dai fannin kuɗi ne, ka tara kuɗi ko ya kawo maka kuɗi ko a ɗauko kuɗi daga wani guri ko a ɗauko wani kaya, to Kanda Yasu shi kuma ya girmi kowa domin hadimi ne mai sauri. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ko a neme mu a 080 34 31 21 38. Insha Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya ɗaukaka almajirci da almajirai, Allah ya ƙasƙantar da maƙiya almajirci da maƙiya almajirai. Kuma wannan taruwa da muka taru, Allah ka tara mu a Darus Sa'ada. Allah kuma ya sa zama mu a cikin wannan gida na Baitul Tasrifin Rauhani ya amfanar da mu dukkanin surukan da muke sawa, kuma Allah ka sa shi a mizani na ma'auni mai kyau. Allah ku wa'ida kuma muke amfani da surukan gaba ɗayan mu baki ɗaya, Allah ya sa wannan suruka ya amfanar da mu a nan duniya, ya amfanar da mu a lahira, ya kuma amfanar da iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da kakanninmu waɗanda suka bar waɗannan abubuwa na amfani. Amma dai lallai muna ƙara faɗa, ba wai sharaɗi ba ne sai mutum ya kai shekara 40 ko shekara 60 sannan zai fara hulɗa da rauhani. Waɗannan dai Allah ya ji ƙan iyayenmu sun gindaya waɗannan abu ne don surukan su zama masu wannan a idonmu, masu kima a idonmu, amma dai bai zama sharaɗi a mu'amala da rauhani ba. Kuma a dinga yin sarful Ammar lokacin da mutum zai yi mu'amala da rauhani. Sannan akwai zobuka insha Allah waɗanda muka rarraba ko waɗanda muka babbayar na abin da ya shafi rauhani, kuma alhamdulillahi mun gode da waɗanda suka yi mana addu'a, wanda suka yi amfani da waɗannan zobuka aka samu biyan buƙatocin nan. To Allah ya ƙara biya mana buƙatu. Kuma muna ƙara faɗa muku, wasu mun san su, wasu kuma ba mu san su ba, cewar da aikin da za a tsaya aiki da gaskiya kuma a riƙe amana, kuma kamar yadda muka ba ku shi a amana da Allah a tsaya a amfanar da addini, a amfanar da ƴan uwa, a amfanar da musulmi.
Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara akan harkokinmu na yau da kullum.